Ba ni jakar ko. Ke. Jimana.
Eh, na fito ga nan tsaye ƙofar gida ko kuma ba mai adaidaita sahu.
Ke jimana, ana miki magana kina jin mutane, ba ni jaka mana.
Kaga malam, me ruwanka da jakan nan?
Ke dalla saki jakan nan mana, me haka wai?
Ha, malam, me matsalan ka da jakan nan?
Ni
Nayi waya za a zuwa baka kuɗin ka? Menene damuwanka da jakan ka?
to me zaki da jakar?
Ya salam.
Ba uwar komai a cikinta sai maganin basir da shawara.
Ba zan sake jakan ba, ƙara in wurgar da ita a titi saboda in koya mai hankali. Gobe idan ya ga wata mace zai yi mata rashin mutunci da ya.
To wurgar da ita ni sai in ɗauka.
Haba malam, me haka?
Me haka?
Me haka?
Malam, me haka?
Kuɗi ne ya ɗauko na a daidaita sau ya zo yana so ya ɗaga mu hankali.
Kamar yaya? Kamar yaya?
Ku bashi kuɗi.
Dai me ka zo ka wani riƙe ta haka?
Wai me ya faru ne? Kin ga Allah ku bashi kuɗin shi
Ki talla rufe wani baki.
Wai menene ya?
ya Bashi kuɗin shi. Ku bashi abin da ya sa.
Ba shi kuɗin sa.
Nawa ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ido na. Wayo Allah na. Ido na. Ido na. Jama'a ido na. Ido na jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo ido na. Ido na.
Duba shi da kyau, gangariya yi.
Kai! Hajiya, na gani, amma wannan mashin ɗin naki akwai 'yan matsaloli a cikinta.
Ai kai ka ji matsalar ka kenan, babu yanda za a kawo maka kaya kullum sai ka ce da matsala, alhalin kuma ka san a cikin matsala aka same ta.
To in mun abinki a ci ba a sayar ba, ai kaza bi doki.
Haka ne, amma gaskiya a duba a gani.
Kin ga kawai dai wannan mashin nasa 30,000 tun na saya.
A 30,000?
Ƙwarai kuwa.
Haba haba. Kai fa sanin kanka ne, faɗin duniyan nan ba abin da ya kai sata riski. Haba dan Allah ka ɗan ƙara wani abu na ga wahala ga komai, kayan sata fa aka ce maka fa. Ai sai ka duba ka.
To kin ma to hajiya, in wannan abinki da abin dariya, gaya min duk duniya wa ya kai mai sayan kayan sata hatsari.
Eh, an san da haka, amma gaskiya ka ƙara ba zai siyo.
Ha to kuma ai duba nake yi ne.
Duba shi da kyau, gangariya ne wannan a daidaita.
Shock zobas ɗin ne yanzu kin ga an tashi akalla sai an kashe 5,000 kafin ta tashi.
Eh. A'a, gaskiya ba zai kai 5,000 ba, gaskiya ka ƙara, haba.
Kai.
Ka ƙara kawai.
To shikenan an baki 40 jaki.
Dan Allah kan mu tsaya mu dinga ɓata kanmu lokaci, haba dan Allah ka ƙara mana.
A an bai miki ɗauki kanki ɗauki ɗauki a a ɗauki kanki, ina da aiki plenty a gabana, in bai ba ɗauki kanki tafi, carry go carry go.
Kwaci in za ka ƙara dan Allah ka ƙara, haba ka ƙara mana wannan a daidaita sahun zanzan yake, ba abin da ya same sa.
To an yi cin wannan ne wallahi.
Ban gane ci ruwa ba, sai ka je ka kai shi gyara ba?
Kai yanzu kafin a ga Bulus ma ya renovate ɗin ƙasan aiki ne nawa zai ci?
An san da haka, amma dai ka ƙara.
To dama akwai kina biya bashi dama, saboda haka da kuɗin wannan da bashin da kike biya 40,000 nan baki.
Eh. A ka ƙara wani abu, ka ƙara.
Ki siya an bai miki ba. To kari kin ga in bai ba ɗauki kanki, ɗauki kanki ki tafi.
Dan Allah ka ƙara. To na
Kari go, ɗauka ki tafi. Ina da ayyuka gabana. In baki sayar haka baki ɗauka ki tafi. Ha.
to ya zan yi, na siyar maka. Na siyar, ba ni kuɗi ba ni in ci dusa.
To kuma kina wahala shari'a amma irin mu kwa za ku yi motsi ne? Mu je mota in baki.
Na yadda ya
Ki daina tambaya na kuɗi a cikin mutane saboda ƴan sa ido. Ya kina barauniya, kina magana abin da gaban.
to mu je.
Ko a hanya ki daina kina kin san ni barauniya kawai. Ah, oga, kar ma ka tambaye dare me nake, kar ka tambaye ni, kar ka tambaye ni. Wallahi wata karamar barauniya ce ta kawo wani babur na saya. Wallahi na kwankwashi kanta, na kwankwashi tsakiyar kanta ma na kwankwasa.
Na kwankwashe ta. Wallahi gara basa na samu, kuma ka san ma me? A cikin mashin din ma akwai jaka da na gani, amma ban ma san me a ciki ba. Ah, cool your mind, cool your mind, oga gani nan. Ai, bari mu gura mashin din mu zo. Gani nan, ah, gani nan oga, gani nan, gani nan, gani nan, gani nan, gani nan.
Asiya?
Wallahi, Jamila, na kamu da son Ahmad. Gashi ban san ta ya zan yi na aure sa ba.
Ke ma kin san yadda za a yi. Ban ga ta yadda Ahmad zai aure ki. Shi fa Ahmad mai mutunci ne da daraja, kuma iyayensa suna da daraja da mutunci. Ban ga ta yadda za Ahmad ya aure ki ba. Kuma sa'an nan kin san dole idan za a yi aure sai an yi bincike.
Tabbas, haka ne. Ban faɗa masa ko ni wace ce ba. Saboda ina tunanin kar na faɗa masa rasa shi. Amma Jamila, dan Allah, ta yaya kike ganin zan samu na aure Ahmad? Ya kike ganin idan na faɗa masa ni wace ce?
Kin ga dan Allah ki bar wannan magana, saboda wannan maganar ba mai yiwuwa ba ce. Kin ga tafiya ta ni sai an jima.
Hello Salma, ina jinki.
Ina jin ka.
Salma, ina so in shaida miki. Kin ɗebe min yara na, kin je kin kafa sabuwar daula. Ina so in tabbatar miki cewa ki canza shawara tun kafin rijiyarki ta kafe. Ki fara neman gugar ruwa hankalinki ya tashi.
Ka san ko a mafarki kare dai ba zai ji tsoron kura ba. Kuma ni ka bani mamaki da ka nuna ba za ka iya tafiyar ba sai da mu. To ina son ka sani ita mace guba ce idan ta so haka.
Ke Salma, ki ƙoƙari ki adana linzamin rayuwarki wajen furta kalamanki.
To ai da adana kalmominka kai wajen tsawatarwa waɗannan karnukan da suke binka a baya, da zai maka amfani. Kuma ina son ka sani yadda kake da rai guda ɗaya, mu ma haka muke da rai guda ɗaya. Da Allah gafara ta shaka ta kawai.
Duban wayan nan kashewa ta yi. Duba min! Kashewa ta yi.
Kashewa ta yi.
Na kashe, na kashe, na kashe, na kashe! Na kashe, na kashe, ta kashe, na kashe, au!
Sha zaman ka huta.
Sai ka ƙarasa.
Allah kare ka oga. Sha zaman ka huta.
Jama.
Hajiya, waya na zan aje ku ne.
Kaga bawan Allah, mu wallahi yanzu da ka gama nan ma ba mu san ma inda za mu je ba, amma dan Allah ka haƙuri, idan muna tafiya in mun ga bayan Allah ya tsaye sai mu roƙe su mu ko bara ce mu su taimaka mana mu biya ka, kai haƙuri.
Ban gane wannan magana ba. Ke wannan irin magana kike yi ne? Ha? Sana'a na fito fa.
Ka ba bawan Allah, kai ko sai ka ce ba musulmi ba, ana ta baka baki, kai haƙuri.
Ba zancen haka ba ne Hajiya, ba zancen haka ba ne. Ba ko ruwa nake zuba mashin ɗin nan ba, mai nake zuba mai. Sai zagaye gari nake da ku kun ki gaya mai da zan aje ku.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka taimaka mana kai ko dan Allah.
Gaskiya ni fa zan aje makaman yaƙi na kawai zan koma gida saboda wannan abin namu ni ban ga riba ba wallahi.
Haba dan Allah. Me yasa zaki saurin sarewa haka tun da wuri ki aje makaman yaƙin ki? Ni a tunanina ya kamata a ce ki bari mu ga menene makoma al'amarin. Ko kuwa?
Gaskiya ni dai zan koma gida. Ban ga ribar wannan abu ba, wanda kawai in koma gida ni hankali na sai ya fi kwance.
Eh, kuma fa ta bakin ki ne. Gaskiya babu wata riba. Kwata kwata. To amma ba wannan ba. Ba inda gizon yake saƙa ba. A tunanin ki ne mana tunanin ina ya kamata a ce za mu iya samun kuɗin motar da za mu koma to.
Kawai buge wani zami ba sai mu samu kuɗi ba mu wanke shi a gefe?
Kuma ba haka ne. A gaskiya ba ki da kyau. To abin da nake tunanin za a yi yanzu shine kawai ki fita. Kin gane? Ke ki taro mana wani kawai ne kuma kin gane za mu Eh, kawai normal ne.
mana wani ko? Haka za a yi.
Ba ki da kyau. Duk da an tuban ma. A
Kai haba da Allah, sauko, na gaji haba, sai lunguna kike shigowa da ni da Allah. Fito mana, ko nawa zaki ban ni na hakura, fito da Allah.
Kaman ya wai. Haba, sai ka ce wanda zaka kai ni kyauta?
Allah fito, fara ki bar min dan sahuna. Ai ba dole ba ne. Ki fito mana, ko da kuɗin ki na siya. Kuɗin dan sauna ki ƙara gaba.
Ba zan bayar ba, ko zaka dake ni ne?
Ke nan a cikin lungu muke fa.
Wannan ba abin da ya sha min ka ba ne, can ta malmale maka kuɗi ne dai ba zan bayar ba, idan kuma zan ji duka ne.
Haba haba Haruna Timiri, haba Timiri. Wake tsoron ta shike mai gishiri ko mai goro, dan Allah kaga ya mutu ko bai mutu ba. To ko ya mutu menene bai mutu ba, ka kawo min danyen kayan Allah, ka kawo ba kuɗin. A yanzu ina gwaje mama ina cin abinci, amma ka zo ka rage zama haɗu. A kawo ɗanyen kaya ka dana tsoro, ko mutum ya mutu da ko kaya ka kawo. Tsaya mana. Lafiya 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 kalau. Amma you are too resemble fa. Ha sanin ku zuwa. Hafsi ku zauna mana kusa da nan, ai nan ya fiya cikin ma zama safe. Sanin ku zuwa. Yes. Aha, a kawo musu abinci, me kuke so? A kawo musu amala. Ki dan sa musu da nama ya ci. Amma baki na ku ko? Wonderful, wonderful. Na ji daɗin ganin ku. Amma fa you are too resemble. Twins ne? Ah, thank God. Ai, za ku yi amfani. So, sanin ku da zuwa. Yawa ku yi amfani da shi, sannan sai mu ɗan tattauna, na san ba za a rasa abubuwa ba. Zan ba ku gudumawa. Da ya ku samu damuwa, ku yi amfani da shi. Ya ku yi amfani da shi. Ka ku samu damuwa. Zan ba ku gudumawa rayuwa. Ha, wallahi yau zambula. Ku yi amfani da shi sarrafu. Har ku ji komai. Na ce, wai a ina ku sauka ne a garin nan? Ba ku da masauki? Yanzu ma kuka duro garin? To alhamdulillah. To duk an tambaye ku ce ku da masauki, ni zan ba ku masauki kuma zan ba ku aikin yi in za ku iya.
Za mu iya.
Allah ya sa ba ku da tsoro. To ina neman resemblance people kamar ku. Za ku yi amfani. Ku yi amfani da wannan abin da kuka. Akwai magana. Ku ƙoshi ku natsu. Za mu zauna za mu tattauna da ku. Za ku yi amfani.
Amma Gayan nan dai bai da matsala ko?
A ba shi da matsala, ɗan hannu ne.
Dan ba na son eh.
A Jamsi. Jamsi, mace mai kaman maza sai dai kuri ne babu.
Gaskiya ne, ya gari.
Ki ta yi ki jima kina yi Jamsi. To Jamsi mashin yayi.
Gaskiya godiya nake yi. Yauwa haka nake so a ce.
To amma sai dai ba nan take ba.
To mene?
Wannan da kika taho da shi me alaƙa ke da shi?
Ina ɗan hannu ne.
Ok, dan hannu ne. A bros, bros.
Ɗan hannu ne ai.
Ah, Allah ya biya.
Yaya? An lafiya?
Wallahi alhamdulillah, wallahi alhamdulillah ya aika.
Ya gwagwarmaya? To ba komai. A tsira tsoro.
Ah, ba tsoro kuma.
Wallahi ai ɗan hannu ne, kar ka ji komai.
Allah ya ji kan shata. Ya ce matsoraci ba ya zama gwani.
Baka ganni ba ne?
A'a, ai fankan fankan ba ta kilishi ba nan take ba.
Eh, wani kilishi.
Abun a zuci ne, baka gani ba? Lange lange mai raman keta. Yawwa. To Jamsi, kin san na gaya miki bana ba da kuɗin sata a hannu.
Gaskiya ne, na'am. Eh.
Duk barayin da nake mu'amala da su ire-iren ki duk ban taɓa kuɗi a hannu ba. To ki faki idan mutane wannan jakan nan ki same shi a bayan babur ɗin nan zan sa miki 25,000.
Eh. To ba matsala.
Faki idan mutane ki ajiye ki dawo.
To na fita.
Faki idan mutane a kujerar baya. Da yake da ki tsaya inda suke kawai ki basar. Ki banni da jakar.
Na ce ba?
Na sa, na sa, na sa a ciki.
Wai kana siya da auki kuwa?
A'a haba ai za ta baka labari.
Na saka a dole.
To an basara nan.
To na basar ina jira.
Amma yana da biya ko kin tabbatar kada ya ba mu matsala.
A biya mai kyau kyau ma ina biya.
To, kin san hali ni.
Baya ba da matsala, yana biya.
Ga jakai jikin manta. To Allah tsare.
Yawwa.
A sauka lafiya.
To godiya nake, zo mu tafi.
To shikenan.
To mun gode fa, sai mun sake haɗuwa.
Kaga kai babban mori Allah yi ka.
Eh. Ƙwarai kuwa.
To saboda haka kar ka ɗaga kuwa haka ita mace ce. Ba ka wata da ƙarfi.
Ina zuwa. Kana na ai.
Ina nan.
In na sato ai zaka siya.
Kai.
Ko me na sato zaka siya.
Tun da kan agwagwa har zuwa kan mota an ka ɗauko nan zan saya.
Yauwa. Hakibi?
Ko menene in dai za a sayar zan a'a ba airport ban da gudun parking ɗin jirgin ƙasa.
To shikenan. Jirgin sama ma zan kawo ma ni in dai ni ne. Na ƙasa ba.
Ban da gudun parking ɗin jirgi amma in dai mota ce ko babur ko keke ko akuya ko agwagwa.
Ba za ka sai na ƙasa ba? Eh. Har mota? Har da mota? In na sato motar Shankul ma za ka siya?
Kai ba na shan ba ko na magariya ka ɗauko sai saya.
Ah, dan haka ne.
To a kuma ha kuma wannan harka da ake ana babbasarwa.
To shikenan ba matsala za mu.
Kai to Allah tsare. Astaghfirullah Allah kafe mana. Amma da za a ji kunya kiyama dai barawo ne.
Kin gane ni ko baki gane ni ba?
Daga murya.
Malam waye kai? In na yi nan ka tare ni, in na yi nan ka tare ni, waye kai malam ba san ka ba.
Eh, na san ba za ki gane ni ba. Domin idan maye ya ci ya manta, uwar ɗa ba za ta manta.
Fahimtar da ni.
Ni ne wanda kuka ƙwace mun a daidaita sawu lokacin da na ɗaure miki gindi kika yi zalunci. Kika gudu da jakar wannan mutumin, nai ne ki ban jakar kika hana ni. Sannan kuma kuka watsa min a ba ido na kuka gudu da mashin ɗina. Ina mashin ɗina?
Malam, ni fa ban fahimci me kake nufi ba. Ban fa fahimta ba.
Ke, ya kike min irin wannan ne har yanzu baki gane me nake nufi ba? Eh? Ina miki magana kina ji na?
Malam ni kama to wallahi bari ka jin dama idan ka ƙara ɗaga hannu kan mare ni ko sai na nuna ma cewa kai ƙaramin mara kunya ne wallahi.
An mare ki. Idan kuma kika ƙara nuna ni sai na karya ɗan yatsan ki.
An nuna ka, an nuna ka.
To bari in gaya miki abin da baki sani ba. Ke na ga wawu ya ce baki san me kike ba. Wannan jakar da kike gani so kuwa gailuwa naira miliyan 3 ne a ciki.
Miliyan 3?
Miliyan 3.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naira miliyan 3?
Eh?
Wallahi su na fito ni ma kuɗi ba.
To ina wa kika ba mashin din?
Na san inda yake.
Waye?
Wallahi na sani, zo mu je.
To mu je, mu je. Na da talauci.
Na sani, zo mu tafi.
Kai, kai, kai! Wallahi la'azim ban ga shashasha irin ka ba. Kana tsammanin idan ni ne na yi abin da kai ba zan kashe ta ba, zan bar ta da rai? Wallahi, wallahi la'azim akan miliyan 3 ba abin da ba zan iya yi ba. Zan kashe ta ne da ranta. Akan me?
Wai ni ban gane kike nufi ba.
Da Allah gafara can. Rufe mun baki, sha ka tafi kawai traveling agency.
Ah!
Da Allah gafara can.
To me kuke nufi ne wai? Eh? Ya kuke nema ku yi mun wasa da hankali ne? Ni ban gane abin da kuke nufi ba.
Ai ba za ka gane ba, tun da ka sa mutane cikin matsala. Kuɗin nan ba sa hannunmu, sai mun fita neman su. Kuma karɓan kuɗi a hannun ɓarawo kamar farautar zaki ne a dawa.
Gaskiya ni ma ban yi amfani da hankali ba, da har na yarda da abin da yake gaya min. Amma wallahi dole ne sai mun nemo kuɗin nan.
Ke ƙarya ne. Duk inda kuɗi za su fito sai sun fito. Na rantse da Allah duk inda kuɗi za su fito sai kun nemo mun kuɗi. Miliyan 3 wasa ce?
Ba za ka gane.
Allah sai dai ku bi ta sama. Ya za ku rena mun wayo? Ke, ka ji wani rainin hankali. Na rantse da girman Allah sai na ƙona gidan nan, ko kuma sai dai ku bi ta sama.
Ba za ka gane ba ne. An gaya ma kuɗin nan ba sa gidan nan.
Dala na baki da Allah.
Ina mijinki?
Wannan wace irin tambaya ce za ku shigo min gida kuna tambaya ta mijina?
Amsar tambayar da muke miki ita muke so ki bamu, don haka ki ba mu amsa abin da muka tambaye ki.
Ko wasu irin mutane ne? Kuna da hankali ko za ku faɗo min gida haka?
Ai hankalin shi ya kama cikin gidanki, shi yasa muke tambayar ki ina mijinki.
Jamila, shiga cikin ɗakin nan ki duba mana, ki ɗauko mana jakanmu. Shiga.
Ke! Koma! Kar ki sake ki shiga min cikin ɗaki. Idan tutiyan ku tashanci to na fi ku tashanci. Kuna ji na?
Ke! Idan kina so ki mutu, shiga taitayinki. Jamila, shiga ki duba mana duk inda jakanmu take a cikin ɗakin nan, ki fito mana da ita. Ki gaya wa mijinki idan ba so yake mutuwa wulaƙanci ba, ya dawo mana da jakarmu.
Tabbas mijinki zai mutu idan har bai fito mana da jakan nan ba.
Wannan wace irin masifa ce? Yara har cikin gida su shigo maka da wuƙa? To wannan wace irin jaka suke nema a wurin mijina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciao, Allah na auna arziki. Ba su da mutunci yayan.
Kai kake sallama? Ya barka dai. Sai dai ban gane fuskar ba. Alaikum salam.
Ai harkar nan da aka saba buga haja ce na kawo.
Ai To ai
ba so a buga harka. Ba gane da ba, ni ne abokin Ibrahim Dogo.
Wan asmansi.
Yawwa shi.
Barawon ba da sau.
Ka zo wajen.
To yanzu ya ake ciki?
Yanzu harkoki ne na zo da su, ina so mu buga.
To ai ni ban fahimce ka ba. Kai haja ce da kai a ƙasa?
Ai ni mugun ɓarawo ne ni sai haja.
To saki ranka. Ni nan daga ganin nan bana fargaba. Ɗanyen kaya kowane iri ka kawo na zaɓar da shi.
Kowane iri.
In dai ɗanyen kaya ne. Amma kai me hajar ka take?
Haja ta?
Eh.
A da sau ne kawai.
To ai Allah kenan.
Allah.
A da sau idan sun kai 1000 ka shigo da su layin nan. Ba ni awa 24 na bar da su. Kai ni fa kaga mota, kaga mota.
Na.
A da sau.
Na.
Motoci, babura, kekuna. Idan dai aka kame su sun kai 1000 na sun bar da su. Ai inda ɗanyen kaya ne aka kame ni na gama da su. Amma kai ina kai faki, ina haja taka ne? Ina aje sau. Ba da ka ce da shi ka zo. Ofisa. To ai
Arrest him. Ina za ka je?
Au. Kai, ina kuke?
Kai, my friend, you are under arrest.
Okay. Okay.
Ku tafi da shi.
Okay.
Umar Gwadabe ya ga mijina, abban Iman, farin ciki na imaniyata,
Imaniyata, Allah ya raya, imaniyata, Uziya matata, da rikice a raina, babu tamkarki a birnin zuciyata.
ce a raina, babu
Taho da hanzari Fauziya matata, mama na Iman ke ce muradina.
Gani na taho Umar angona, abba ga Iman kai ne muradina.
Gargaɗa da ruɗi ni kan ban san shi
Umar baka san shi ba,
wasu Za ta aure suna kuka suna fargaba.
Sai fargaba.
Ni na yi sa'a diyar kirki mai martaba.
Mai martaba.
Fauziya gimbiyar 'yan mata, mama na Iman muradina.
Gani na taho mai da angona. Abba ga Iman kai ne muradina. Yan mata kuje-kuje ku ganni da mai sona.
Mai sona, mai sona.
Barbare ne ku bar mini angona.
Zo matata, matata.
Baba na Iman kai ne muradina.
Muradina, muradina.
Kai ne gwanin da ke share wayena.
Abar sona.
Kuje-kuje yan mata barbare. Kai na so kai nake bi aljanna ta kamu tana kafarka. Gani na taho mai da angona. Abba ga Iman kai ne muradina.
Haƙuri gare ki tamkar damo, sanyi gare ki tamkar ruwa, daga an taɓa ki ɗin zamuta. Kowa ya ga gobara, mai sanyin zuciya, mai haƙuri.
Za ka ji tsoron umarni ne.
Umarni na ne, ni na ce a tsaye da kiɗan. Ba don komai ba, domin in bayyana abin da yake cikin zuciyata, domin barin kashi a ciki baya maganin geru. Ko kun san geru? Yunwa.
Eh.
MC kuma ba?
Kai ne MC?
Ni ne.
Ina DJ? Yana ciki?
Yana ciki.
Ka san kisini dan abai rai daɗi?
A'a.
Ni ne nan.
Kai ne?
Eh.
Na.
Ka san me kunnen kashi?
A'a.
Wanda ba a gaya ma ka ji sai dai duniya ta sanar da kai?
A'a.
Ni ne.
Kai ne?
Kwarai.
Kwarai kuwa.
Ka san tsakaninmu da wannan kayan?
A'a.
Hannuna ne.
Na.
Ka san me hannu ko baka taso a gurin tsofaffi ba, ko kai ba yaren Hausa ba ne?
Na gane hannu ga nawa.
Toransa ce.
Ko ka je gano?
Na je.
Ba gano ta hanyar Wudil ba, gano ta.
Na je ganan ka.
Eh.
Na je.
Wannan suna rawa da ita, yana kallanta, yana mata kallon soyayya. To abin da nake so in gargaɗe ku.
Na. Eh.
Gargaɗi.
Na.
Ka san gargaɗi?
Eh.
To daga yau sai yau.
Mhm.
Ba ni da buƙatar ka ƙara yin rawa da ita. Eh?
Ai ni da ka bani na zabge maka.
Kai! Shut up! Close your mouth! Stop knocking me! Yes!
Ya baka.
To daga yau ina so ka da DJ, da MC, da 'yan kallo.
To.
Ban sai a liƙa mata sisin ba. Ranyo ba na buƙata, nima ba koma baya ba ne. Ba za a layace min nema a harkar wafa ba. Ba biskit ba, a wafa gaske. Ni harka nake da Europe.
Style ba.
Sai fa ma jika ta nake yi, in sha kamar kwaki. A marasa kunya na ƙasan nan waye kai?
Ka bani in
Ina ka je kai fitsara? Waye san ka a fitsara? Ka san labarin human itas wanda yake cin naman mutane a Iko? Ni na kore shi, ni na kores.
Yana magana kana magana.
Saboda haka daga yau sai yau. Ina 'yan kallo na cikin wannan dagi ɗin? Ko ba ku san dagi ba? In muka Hausa na gidan nan to. Kai wa kai kallo? Na murɗe ma wuya, na cire ma kai.
Banni da shi oga. Nafi ne, nafi ne, nafi ne.
Saboda haka daga yau duk wanda zai sa yarinyar nan ta hau kan fulo, ba na buƙata a haɗa ta da namiji. Gaddi zamarƙe, balagagge, ba na so. A ƙyale ta ita kaɗai ta rausaya. Zan ba da 10,000 naira only. In gaya muku da Hausa.
Now. To, cek za ka bamu cash za a ringa bamu?
Daga baya kenan.
Ita kaɗai.
Idan kunne ya ji, Cinya, kafa, wuya, hannu ya tsira.
jiki ya tsira.
In kuma mutum ya ƙi, ku je ku tambayi tarihi na, in dai akan zara ne akan daba a cikin garin nan. Tun daga kan Kurna Rijiyar Lemo, Allah ya gafarta mai ballalla. Duk dabar da ake a kokin mu muke. Ni nake yankan DPO. Ni nake yankan inspector. Kuma in kwana lafiya. Za ku gani a ƙasa.
An gama.
Dan ni harkar da nake harka nake da dala.
An gama.
Da pounds. Da dirhami. Ni ne nan wafa ba biskit ba, wafa canji. Abinda nake so in gaya ma.
Now.
Duk wani mai takama da rashin kunya.
Eh.
Ko fitsara, ko giggiwa, ko gilu-gilu a cikin garin nan, ni kakansa ne.
Now.
Saboda sanda na yi daba ta a koki, in sari mutum, in yanke kansa, in sha jininsa.
Eh.
Sai da na sari DPO. Saboda ni aka gina melin gida bishin a koki. Sanda na zo na sari DPO, sai ga
Nawa ma ka biya? Nawa ma ka biya?
Ah.
You are under arrest. Criminal arrest.
Maza ka ɗebo ruwa ka zo ka wanke na kafe sauran ka isa.
To, ga za a ɗebo.
Barka da. To mai gida, gaskiya alfarma ne ma, domin DPO mu baya nan, ni ma kasada ne. 5 minutes zan iya baku. Ko ka gama ko baka gama ba za ta koma.
Ni ba mutumiyar kirki ba ce. Na yaudare ka, na ci amanarka. Ban faɗa maka ko ni wace ce ba. Na zubar da mutuncinka a idon duniya. Ni masifa ce, ni bala'i ce, rayuwata ba ta da amfani a cikin al'umma.
Ya subhanallah. Ki daina gaya kanki irin waɗannan munanan kalamai. Ya kamata ki gane cewa kowane ɗan adam yana da ƙaddararsa. Abin da nake so da ke, ki ta istighfari, ki roƙi gafara wurin Allah. Ba a san ɗan adam ya fidda rai da rahamar Allah.
Wannan ba kaddara ba ce Ahmad, ni ce na jawo wa kaina, ni na ƙi yadda da kaddaran da Allah ya ɗaura mu. Shishigi na yi a cikin al'amarin Allah, Ahmad, na yi nadama. Na yi kuskure.
Masoyiyata, masoyiyata. Na Firdausa masoyiya ta bar suna hasken ganina da ke nake so gimbiya jaruma mai kyau jinin jikina.
Gagar gasa sahibina masoyina mai haska raina. Anas nake so sahibina masoyina jinin jikina.
Komai zan yi a zahiri zan kira Allah sarki gwani. Allah kai mana magani na masu sharrin zamani. Soyayya ke na gari tun da ta zamto gaman jini. Ki so ni na so ki a zamani na Firdausa kin zam jinin jiki.
Gagar gasa sahibina masoyina mai haska raina. Anas nake so sahibina masoyina jinin jikina. Ka ne madubi sahibi abin so mai kyau adali. Inda na kira ka da jarumi